Masa ya ce, a wa zai shiga tsakanin Allah da bawansa? Wanda ya tuna min wata mata gwari ce ita, sai ta musulunta. Gwari ce, arniya ce, amma sai ta karɓi musulunci. A wajen da karɓi musulunci din, ita dai ba abin da ta sani, ba abin da aka koya mata in za ta yi sallah, amma tana yin sallah. Sai wani malami a bakin kogi suna jiran jirgin ruwa, za su haye kwale-kwale, za su haye zuwa wancan hayi. Sai ita wannan gwari ta yi Allah tana sallah. Abin da ke a cikin sallar nata, gwari ta san Allah, Allah ta san gwari.
Shikenan.
Gwari ta san Allah, Allah ta san gwari, haka take faɗa. Da ta idar, sai wannan malami ya ce mata, ke ba haka ake faɗa ba, in za a yi sallah ki tambayar da ake yi, ana karanta Fatiha, sannan a karanta sura, sannan a kama gwiwa, ba iya yake faɗa ba. Ta ce to, sai jirgin ruwa ya zo, kwale-kwale, sai aka ɗauki malamin, aka ɗauki mutane, malamin ya shiga cikin kwale-kwalen, suna tafiya a cikin kogin. Sai wannan mata sai ta taka ruwa kamar take taka ƙasa, haka ta taka ruwa ɗaf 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 da sauri, ta je bakin kwale-kwalen, ta ce wannan malamin, abin da ka faɗa min nan ne na manta, menene ka ce zan rinƙa karantawa? Shi sai malamin ya ga to ai karamar ta ba shi ba da wannan karamar, tunda shi haye kogi zai da jira jirgi, ita kuma ta taka kogin, ta taka ruwan kamar take ta ƙasa, ta yi ta same ta ce to abin da ka faɗa min nan na manta. Ke ga irin a karamar nata, sai ce a ki je ki riƙe kawai. Ke ki abin da ke.
Kawai.
Saboda haka ba shiga tsakanin Allah da bayin Allah. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne so ɗora akan bayanin shi malam mai da. Assalamu alaikum.